Allah ce mun yi wasiya ma ɗan adam game da al'amarin mahaifansa. Allah ce mun yi mishi wasiya ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan. Yace saboda mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin kunci da damuwa, wa wada'atuhu kurha, ta zo ta haife shi a cikin kunci da matsatsi. Hamalatu ummuhu kurhan, ba daɗi. Wannan mahaifiyarka da kake ganin ta, ka shiga ka fita, ka shiga ka fita nan, ɗaukan ka kawai ta yi yawo da kai, banda goyo da riƙe ka a cikin cikinta wata 9 ta yi tana yawo da kai. Ka je ka buga lissafi, ko jirgin sama ka saya mata, ka ce mata hajiya duk inda kike so a kai ki a duniya, har ta gama hawa jirgin, inda za a haɗa awowin da ta yi a jirgin ka tana yawo, zai yi wahala ya kai wata 9 in an haɗa su waje ɗaya. Ita wata 9 yawo take da kai. Amin. Wata 9 yawo take yi da kai a cikinta. Hamalatu ummuhu kurhan. Allah ce kuma abin ba daɗi. In kana so ka gwada ko wata roba ko ƙwarya, ka ɗauka ka ɗan ɗaura ka gwada bacci da shi. Eh, ka gwada, eh, ka sa a cikinka ka ɗaure shi, ka gwada kwana ɗaya da shi. Ita cikin har yana wata 9 nan kawai baccin tana yi. Ta inda take so ta kwantan ba zai kwantu ba. Ba zai kwantu ba. Wa wada'atu kurha. Allah ya ce kuma a haka ta zo ta haife shi a cikin wahala. A haifa ma jariri ka karɓe shi ka gan shi, a ce maka haihuwansa aka yi, kai ka san an sha wuya. Kai ka san an sha wuya. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah ya ce kuma daga ɗaukan cikin zuwa shayarwa har a yaye shi wata 30 ta yi tana jigila da shi. Lokacin da uwa take shayar da ɗanta, ko a mota ka ganta, ɗan ba a kan sit yake ba, a kan cinyanta yake. Ko dai yana bayanta, ko yana hannunta, ko yana kan cinyanta. Bayan waɗannan watanni 9, wai kuma a ce mahaifiyarka ka saya mata mota a dinga kai ta inda za ta je, wai kana jin zafi. Haka ne, haka ne. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Daga ɗaukan ciki zuwa yaye, Allah ya ce watanni 30 ta yi tana jele da kai. Wannan fa na ɗaukan ka ne. Tukunna a zo a shiga maganar maka wanka, yi maka wanki, kwantar da kai, kwanciyan asibiti da duk waɗannan. Kuma a ce matar nan bata cancanci madara da bombitanka ba. Katon banza kana yawo wai baka samu aiki ba. Haka ne, kaga mutum shekaransa 30 bai fara taimakon iyayensa ba, wai bai samu aiki ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. To kai yaushe uwarka za ta more ka? Kai yaushe mahaifinka zai more ka? Idan baka samu aiki ba, baka da lafiya ne? Ba za ka je ka nemi abin da za ka yi ka ɗaura wa mahaifiyarka zani ba? A suratul Luqman Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi. Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da al'amarin iyayensa, uwa da uba. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Allah ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin rauni kan rauni. Kaga can kurhan wa wada'atu kurha.
Nan wahanan ala wahanin. Daga lokacin da ta samu cikin, abun da ta fi sha'awa na abinci sai zan kuma yanzu ba ta sha'awarsa. Abin da ba ta sha'awa na abinci sai ya zama abin sha'awanta. Akwai wacce in ta samu juna biyu har irin zarnin bayan gidan nan takan sunsuna shi. Wata ta ci ƙasa da shekarunta da hankalinta, saboda shi ne zaman lafiyanta kuma kai ne sanadiyya. Wai an yi saɓani tsakanin matarsa da mamarsa, ya zo yana bayani wai fa mama ne ba ta da gaskiya. Wai mama ne ba ta da gaskiya. Eh, komai nata wahanan ala wahanin sai ya canza. Komai nata sai ya canza. Ba za ta zauna lafiya ba sai ta haifi ɗanta. Tana haihuwan ɗan, Allah ya sa mata wani irin sonsa na wuce lissafi. Wani ne ya aurar da ‘yarsa, suka yi saɓani da mijin. Har aka samu sa'insa tsakanin mijin da iyayen. Ƙarshe dai aure ya ƙare. Jariri ne bata wuce kwana 40 da haihuwarsa ba, tana dawowa gidan uban ya ce mayar mishi da ɗansa. Ta mayar mishi da ɗansa. Uwa ta ɗauki jaririnta. To da yawa iyaye ma suna punishing 'ya'yansu mata akan 'ya'yansu. Duk yadda ka ji kana son ta an walakanta ta kana jin zafin nan, yanzu haka take son wannan yaro. Kai ina an mata ba daidai ba ne kace ta dawo gida. To ya ita kuma za ta bar wannan jariri? Yaya za ta iya dawowa gidan kan ta yi bacci? Ta kula da ɗanta. Duk abin da za ta yi na hidima akan ɗanta bai dame ta ba. Shi yasa yana daga cikin mafi girman asara a rayuwa shine wadda ya walakanta iyayensa. Annabi ya ce kuma Allah na hukunta wadda ya saba ma iyaye tun a duniya kafin a je lahira. Shi yana daga cikin laifuffukan da Allah baya bari sai an je lahira. Baya bari sai an je lahira. Saboda haka dole ka zama alkhairi ma iyayenka. Dole ka zama farin ciki ma iyayenka. Idan ta nan baka da shi, to ta nan kana da shi. Abdullahi dan Umar ya yi kicibis da wani mutumin Yemen, ya ɗauko mahaifiyarsa a bayansa ya taho da ita ɗakin Ka'aba, za ta yi umra ko aikin hajji. Sai ya haɗu da shi yana ɗawafi da mahaifiyar a bayansa. Abdullahi dan Umar ya tsare shi, ya ce yaya ɗawafi kana goye da mata a bayanka? Ya ce mahaifiyata ce. Ya ce ya ci gaba, ci gaba, ci gaba. Sai ya ce to amma bari na yi tambaya, yanzu wannan ɗauko ta da na yi, tafiyan da na yi, ɗawafi da na yi da ita, zai iya sauke mun hakkinta a kaina? Abdullahi ɗan Umar ya ce ko nishin aihuwa ɗaya wannan goyon ba zai sauke maka ba. Nishi ɗaya. Nishi ɗaya. Saboda haka wani zaka je ka samu gidansa da 'ya'yansa komi komi da safe abin da za a yi breakfast komi, mahaifiyarsa tana can ana dama mata kunu ana bata. Ita uwa in tana da shayi ba za ta baka kunu ba. Ita in tana da abincin da ya fi ba za ta ɗauki na ƙasan ta baka. Saboda ga sunan a cikin al'umma. Je ka samu mutum ‘ya'yansa ma suna da motan da ake kai su makaranta. Za ka samu ubansa in zai yi tafiya sai dai je tasha ya shiga mota. Yana faruwa ko bai faruwa?